Likitan karkara, likitan karkara. Cinnakar duhu cizo take, an yi lalibe sai ta ɓace don babu haske. Likitan karkara yana ɓarna ba a gane ba, ya saje da rigar ƙwararren likita. Likitan ƙwarai karkai musu karkaja da kowa. Likitan karkara, likitan karkara. Cinnakar duhu cizo take, an yi lalibe sai ta ɓace don babu haske. Likitan karkara yana ɓarna ba a gane ba, ya saje da rigar ƙwararren likita. Likitan ƙwarai karkai musu karkaja da kowa. Riƙe gaskiya a kwana a tashi in kana da rai. Rami na karya za ya kure.
Hello, officer. Ya gida, ya aiki? Alhamdulillah. Ok, kuna kan hanyar zuwa garin Adakawa yanzu haka? Eh, zai kai kilomita 80 daga nan. Ina ga dai zuwa wajen late evening za ku iya shiga ƙauyen. Ya kamata, eh. Kun shiga za ku gan shi da kwandon maganinsa a cikin wata bishiya. Duk garin shi kaɗai ne. Eh, sosai ma. Za ku gan shi kamar janti, ɗan iska ne. Ya cuci al'umma da yawa. Ku suburbuɗe shi kumar duka sosai, ku cilla shi a mota, ku tafi da shi ofis. Eh, duk abin da ake ciki kuma ka kira ni sai ka sanar da ni. Insha Allah, yanzu na fito daga asibiti, zan koma gida shi.
Da rai, rami na karya za ya kure. Likitan karkara, likitan karkara, likitan karkara, likitan karkara. Cinnakar duhu cizo take, an yi lalibe sai ta ɓace don babu haske.
To alhamdulillahi, Alhaji Mustapha, a bisa gwaje-gwajen da muka aiwatar muku da kai da uwar gida, ko in ce amarya, to alhamdulillahi, abin da gwaji ya nuna mana shine da kai da ita dukkaninku lafiyar ku kalau. Ita wannan cuta mai karya garkuwar jiki, wato HIV, da kai da ita duka babu wanda yake ɗauke da wannan cuta. Sannan baya da haka akwai gwajin da muka yi muku na genotype, shi ma alhamdulillahi kai da ita duka genotype ɗinku ya yarje, kowa zai iya auren kowa. Sannan baya da haka akwai gwajin da ita muka mata wanda kai ba a ma shi ba, shi kuma gwaji ne a kayan juna biyu. Sakamakon matsaloli da ake ta samu, ka ga yau an yi aure wata 6, wata 5, ka ga mace ta aihu, a zo ana ta rigingimu, gidan miji su ce ba ɗansu ba ne, gidan iyayen yarinya su ce ɗan mijin ne, ana ta rigingimu, ana ta rigingimu. To shi ne ga cewa ya kamata domin a yi a magance wannan matsalolin, sai aka ce to kafin a yi aure a tabbatar da an yi gwajin juna biyu don a tabbatar da ingancin ita wannan matar, lafiyar ta kalau, ba ta ɗauke da wannan juna biyu. To shi ma alhamdulillah, bisa gwajin da muka mata, lafiyar ta kalau, ba ta ɗauke da juna biyu. To alhamdulillah, yanzu Alhaji Mustapha, ga wannan shine sakamakonka naka, sannan ga ita ma na uwar gida ko amarya ce ni.
Amarya, amarya, to bismillah, ga sakamakon ki ko? To Ubangiji Allah ya bada zama lafiya, Allah ya bada 'ya'ya masu albarka. Da fatan da za a gaice ni.
To dakta, mun gode, Allah ubangiji ya saka maka da alkhairi, kuma insha Allah dole za mu gayyace ka biki kai ma domin ka je a yi da kai.
Dakta, mun gode sosai, mun gode. Kuma aikin ka yayi kyau, dakta, abu yayi kyau kai zan ce. Alhamdulillah. Kuma gayyata dakta, ai kuma ma sai dai ku gayyato su ne jigajigai fa. Ko abin ƙauna?
To shi ke da masha Allah, sai mun zo, madalla.
To dakta, mu za mu koma.
Ok, to za ku koma ko?
Wallahi, mun gode.
Madalla.
Allah saka Yawa.
Madalla, sauka lafiya. Sauka lafiya, shi ke sai na zo, madalla, sauka lafiya. Madalla.
Likitan karkara, likitan karkara, likitan karkara, likitan karkara. Cinnakar duhu cizo take, an yi lalibe sai ta ɓace dan babu haske. Likitan karkara yana ɓarna ba a gane ba. Ya saje da rigar ƙwararren likita. Likitan ƙwarai, kar kai musu, karkaja da kowa. Riƙe gaskiya a kwana a tashi in kana da rai. Rami na ƙarya za ya kure. Likitan karkara, likitan karkara, likitan karkara, likitan karkara.
Ah, wallahi ba ɗauka ka bane. Wallahi haka ne. Ah, to wallahi wallahi
Wallahi tallahi. To bana Alhaji, ni da amarya ta naji, kuma wallahi tallahi mun gode, Allah saka da alkhairi. Kuma insha Allah za mu yi amfani da wannan shawarorin namu da shawarorin da ka ba mu. Kuma ni a madadin amarya na ƙara godiya, ina kuma godiya, sannan na ƙara gode maka. Ai kai aboki na mana. Allah ubangiji ya bar mu, ya bar zumunci.
Amin amin. To ango, ai shi da mabikin haka yake. Ba komai wallahi, haka yake da shi. To ango, to amarya, yanzu wannan zama ne ba na jin kunya ba. Idan da kana cikin mu, yanzu ka fita cikin mu. Inda kana aikin lada, yanzu ne za ka yi aikin lada. Manzon Allah ya ce mace ba za ta ba da hakkin ubangijinta ba har sai ta ba da hakkin mijinta gabaki ɗaya. Amarya, ni yanzu zan tafi. Yanzu tsakanin ke da mijinki ne, lokacin jin kunya ya ƙare. Daga ke sai mijinki. Amma ki sani, manzon Allah ya ce Allah ya ji kan matan mutanen Madina gabaki ɗayansu, domin kunya ba ta hana su neman ilimin addini. Yanzu ne zaki nemi ilimi a wajen mijinki, kuma shi ma zai nema a wajenki. To ango, ni zan tafi, na bar ku lafiya.
Yau Alhaji, mun ji kuma mun ƙara riƙewa, kuma insha Allah za mu nemi ilimi tare da juna. Allah ubangiji ya saka da alkhairi, kuma sannan Allah ya bar zumunci. Yawwa amarya, sai ki masa godiya ko?
Madalla, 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 mun gode sosai, kuma insha Allahu mun ji wa'azin da ka mana, kuma za mu yi ƙoƙari mai aiki da shi. Mun gode sosai. Allah ya bar zumunci. Mafi yawan ilimi na koyi shi ne a makaranta, wani kuma a gidan iyayena. Amma yanzu ina da tabbacin cewar sauran zan koya a wurin angona.
To ango,
An
to
Je ka lafiya.
Likitan karkara, likitan karkara.
Allah ya miki albarka. Allah.
Ya
Ta.
A cikin kayan ka tura ma kuma ba ka yau.
A aure haka yake? Ai da tunanin ya
Ya na kenan ne mun gaba ɗaya ki faruwa kamar ya san baya so ya taɓa halin.
Eh.
Can da ba ni da.
Zan ƙara miki kankana.
Shi kenan ya kamata a ce mun shiga mai sallah ta bacci nake zuwa da zai yi.
Ai din ma baccin da ke ya kamata mu je mu aure ko?
Likitan karkara, likitan karkara, likitan karkara, likitan karkara.
Yes, wane ne?
Likitan karkara, likitan karkara, Likitan karkara.
Dak, dak. Dak, yau kai na gidana? A san naka zuwa. Yau na da babban bako kenan. Masha Allah.
Duhu cizo take an yi lalibe.
Masha Allah.
Ta ɓace dan babu haske.
A'a, yau mun yi babban bako. Dakta, yau kai na gidan namu? A bari kira amarya. Amarya!
Na mai gida?
Aki, zo kina da babban bako a gidanki yau.
To abun ƙauna. Na.
Zo ki zauna mana. Baban ki ne. Ya kika zauna nan? Da wannan ki zauna mana, amarya.
To.
Amarya, mun yi babban bako. Likita, barka da zuwa.
To, Alhaji Mustapha, wallahi na zo wajen ku ne.
Ok. To ai ga mu. Ya haka amarya? Jikinta a mace. Lafiya?
Alhaji Mustapha, dan Allah, dan Allah, dan Allah Alhaji Mustapha, ina neman afuwarka. Dan Allah, dan Allah Alhaji Mustapha, kamar rayi, dan Allah ka yafe min. Wallahi idan wani abu ya fito, wallahi kora na zai aiki. Dan Allah.
Wai, ni ban gane me yake faruwa ba. Likita, me yake faruwa ne wai a tsakanin ku ne? Me yake faruwa ne? Duk kun bi kun zo kun daga maka kuma ba fahimci me yake gudana tsakanin ku. Me yake faruwa ne?
Alhaji Mustapha, wallahi, wallahi shirin shi ɗan kamun abu Alhaji Mustapha, kamun abu Alhaji Mustapha, wallahi shirin shi ɗan ne.
Kai, wayyo Allah na. Na kasa gane me yake faruwa tsakanin ku. Dan Allah ku ga menene yake faruwa ne? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Likita, ni fa ban gane ba har yanzu.
Alhaji Mustapha, matarka ba ta da lafiya. Kwanakin baya ta je asibitinmu, ta je ta same ni a ofis ɗina, ta je min da wata buƙata, ban amince ba. Ta ƙara dawo min da ita, ban amince ba. Ta kira ni bayan asibiti.
Dakta, abin da ya sa na nemi ganinka ba don komai ba ne sai don ina neman goyon bayan ka bisa wani aiki da nake so kama. Cancantar asibitinka da dacewar hakan ya sa na zo nan. Gobe za mu zo nan da wanda zai aure ni, kuma sannan ina ɗauke da cuta na zamani wato HIV. Amma abin da nake so ka yi shine za ka ɓoye wannan cutar, sannan za ka nuna nema lafiya ta ƙalau.
Nan asibitin Ba na haka, kuma ba aiki na bane. Saboda haka ba zan yi ba, ki je wani asibitin can a miki. Irin wannan tunani naku na rashin hankali shi yake ɓata wa likitoci suna. Kin fahimta? Saboda haka ki je kiki ku gaggawa cire wannan tunanin. Mu wannan asibitin baya daga cikin asibitocin da muke makirci, muke ɓoye jinya ko kuma muke ɓoye wani abu. Duk abun da muka gani a jikin patient ko client shi muke bayyanarwa. Saboda haka ki je ki can wani asibitin a miki, amma ba wannan asibitin ba.
Dakta kenan. Tabbas na san za ka amsa min bukatuna, kuma dole za ka share min hawayena. Sabida haka ne sa in zaɓi wannan asibitin, kuma na san za ka yi min abin da nake so.
Wato tunaninki ya sha bamban da abin da yake zuciyata. Ki san da tunani.
Likita kenan. Ka sani sanda na yi dogon bincike kafin na kariso gare ka, na san inda gidanka yake, kai hatta motar da kake hawa na san wace iri ne. Daidai da albashin da ake biyan ka likita, sanda na yi bincike a kai. Idan har ka amince da bukatuna, to tabbas zan share maka talaucinka. Dakta, ka sani fa cewar ba a goshina za a zana cewar a nan asibitin ne aka yi haka ba. Sannan kuma faruwar hakan, dakta, ba zai hana wasu majinyatar su zo nan don ka ba su lafiya ba. Kuma za a yi abu ne fa a sirrance, ba wai za a bayyana shi ko a ɗaga ba. Ni dai wannan taimakon nake nema, dakta, a wurinka.
Wato hajiya, kin san shi irin wani abu abu ne mai matuƙar hatsari. Kin fahimta? Kuma baka yi taka tsantsan ba yanzu sai ka zo ka shiga cikin wani jafa'i wanda ba za ka iya fitar da kanka ba, shine.
Dakta kenan. Ashe har ka gane. Kar ka damu. Gobe misalin ƙarfe 9:30 zuwa 11:30 za mu iya zuwa nan da shi. Idan har result ɗin shi ya fita daidai kuma ka fitar da nawa kamar yadda na tsara maka, to tabbas daga baya za ka dara.
To, shikenan hajiya, zan tari wannan riksi ɗin. Yanzu gobe misalin ƙarfe 1:30 sai ku zo ku ke da mai gidanki, za ki ji sakamako mai kyau. To amma hajiya, ana ta magana ban ji me abin da za a biya ba.
Dakta kenan. Yanzu zan baka kafin alkalami. Zan fara canja maka gida, in canja maka moto. Sannan sauran canjikanka sai bayan aiki na ya kammala. Za ka ji sauran alaƙinka.
Kai hajiya, duk ni kaɗai? Wallahi an gama. Wallahi wani an gama hajiya. Ai wallahi ki kwantar da hankalinki. Wallahi ko zazzaɓi ma ba ki yi. Zazzaɓi ma ba ki yi wallahi hajiya. Kwantar da hankalinki. Hajjaju, Hajjaju. Yawa, to hajiya, to madalla. To hajiya, sai na gan ku. Madalla, sai na gan ku. Yawa. Zama mai kuɗi, a canza min gida, ga mota. To Alhaji Mustapha, kajin da aka yi, amma don Allah ina roƙon ka yafe ni.
Haka zaka mun? Haka zaka mun?
Don Allah ka haƙuri. Don Allah ka haƙuri. Don Allah ka haƙuri. Don Allah ka haƙuri. Ka haƙuri. Alhaji Mustapha, ka haƙuri. Don Allah ka haƙuri.
Ashe baka san menene aikin ka ba? Eh? Ke kuma maciya amana, mara mutunci, mara imani.
Dan Allah ka yi haƙuri. Wallahi sharri shaiɗan ne. Kuma ka san ina son ka, zan iya aikata komai don na mallake ka.
Wato na yi haƙuri dan Allah. Sharri shaiɗan ne ko? Wallahi ke shaiɗan ya ce, shaiɗan ya taya kin cutar da ni wallahi. Kuma kin zo kin ce hakan so ne. Wallahi kada yake so, so ba zai taɓa sa ki mun haka ba wallahi. Kuma kin cutar da ni wallahi.
Dan Allah ka yi haƙuri.
Mai haƙuri? Ki je gidan ubanki, na sake ki wallahi. Bar nan.
Ka sake ni magaji. Saki na magaji.
Ya na ganka kamar cikin damuwa ne, ya amarya ce?
Ka bari kawai. Wai dama ashe haka mata suke da yaudara, cin amana? Yarinyar nan ta san tana da cutar kanjamau, amma ta je ta haɗa baki da likita. Suka haɗa baki suka ci amana ta. Ai mun rabu da ita.
Amarya ta? Ni na gaya ma.
Kanka za ka ce ka samu matar aure. Insha Allah.
Minista, ina ta neman ka kwana biyu, na ka shiga ne, ba na ganin ka.
Ina ni ina zama.
Ya tsage da rigar ƙwararren.
Minista, ina jajanta maka akan abin da ya faru da abokinka Mustapha, wanda matar ta masa cin amana. Ina jajanta maka, minista.
Gaskiya.
Rike gaskiya a kwana a tashi in kana da rai.
Kuma ta sa hankalinsa ya tashi. Wallahi ta ha'ince ta. Ta ci amanarsa, a yanzu haka baya cikin hayyacinsa.
Subhanallah, subhanallah. Dan hakan ya sa nake neman ka. Shi kwanciyar hankali shine ya cire damuwa a cikin ran shi. Tunda an riga da an gwada wannan baiwar Allah tana ɗauke da cutar kanjamau. A matsayinka na abokin shi, ka ba shi shawara. Kar ya ɗaga hankalin shi akai, tunda an tabbatar da yana da shi ko?
Yana da shi sosai ma. Ya kamu dan an gwada kuma a kwana ɗaya tak na gama ya kamu da wannan.
Dama ita cuta ta kanjamau ba sai an yi kwanaki 50 ko watanni ko shekara ake kamuwa ba. A lokaci ɗaya, cikin sakan ɗaya ana iya kamuwa da ita. Subhanallah. In har an samu cuɗanya na jini, to a sakan ɗaya ana iya kamuwa da wannan cuta. Sai dai Allah ya kawo mara afuwa. Ni dai shawarar da zan bayar a shine, a matsayinka na abokin shi, abin da ya sa damun nake neman ka, ka ba shi shawara ya kwantar da hankalinsa, kada ya daga hankalinsa kan wannan cuta ta same shi. Akwai masu irin cutar nan da dama wanda zai iya auren su su zauna tare insha Allah ba tare da wata matsala ba, suna kan hanya ta magani wanda za su zauna shekaru har zuwa 100 in Allah ya suna da tsawon rai. Shine shawarar da zan baka a matsayin kana abokin shi, ka shawarce shi.
Masha Allah, masha Allah. In Allah ya yarda za mu biya bakin ƙoƙarin mu.
Wadda suke kanjale wannan, suke ramewa, kaga mutum ya bushe, kaga bifin shi yana tashi, hawan jini, waye da sauransu, kaga mutum ka rasa gane kanshi, kaga ya rame ya bushe, yana tafiya yana kashi a jikin shi, yana fitsari. Shin ka san dalili?
Ai wannan shi ne dama baƙin ciki na. Saura kwana kaɗan za ka gan shi ya rame, ya ƙwanjale. Wannan kawai shine tunanin ka.
Yawwa, yawwa, dama irin haka nake so in sanar da kai. Ya cire wannan abun a ran shi, ya ɗauka ma bai da wannan cutar, zai iya auren mai wannan cutar kuma su zauna lafiya ba tare da wata matsala ba insha Allah. Abin da nake so ka sanar da shi, ya cire wannan abun a ransa, ya ma'amalanci mutane yadda ya kamata, kuma ya bi dokokin da likita ya gindaya masa. Ya rinka shan magani kan lokaci, ya rinka amfani da abubuwa na fruit da sauransu. Insha Allah zai zauna lafiya, kuma zai auri wanda take da wannan cutar, zauna lafiya ba tare da wata matsala. Matukar mutane ba sa kyamarsa, ba sa tsangwamarsa, shi ma ya ɗauka a cikin ransa ba shi da wannan cutar, to zai ɗauki tsawon lokaci ba tare da ya rame ba, kuma ba tare da wata matsala ta faru da shi ba. Zai ɗauki tsawon shekara, har adadin shekaru 100, har adadin da Allah ne bai san, Allah ne san wa'adin da zai kai a duniya ba tare da ya samu wata matsala ba insha Allah.
Allah da za mu ci gaba da bayi shawarwari ya kwantar da hankalinsa, ya yi mu'amala da jama'a kamar dai yadda ka faɗa. Insha Allah haka.
To alhamdulillah, masha Allah.
Ba da ma jimawa.
Kai na
Yawwa, sai an jima.